أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan santa ta gwagwarmaya. A wannan masallaci a Dr. Abdullahi Bala Lau ya kawo a wannan gari ta Sokoto. Ɗazu mun je mun buɗe masallacin Juma'a na tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake a Gorogo. Wannan masallaci da aka inganta shi. Jiya da daddare an gabatar da wa'azi a Rijiyar Shehu. Yau kuma cikin yardar Allah ga mu a wannan babbar cibiya. Ina addu'a shugaba da ya kawo wannan ziyara, Allah ya saka masa da alheri. Tare da mu da muka rako shugaba. Kuma alhamdulillah mun samu malam a cikin koshin lafiya. Muna addu'a malam Allah ya ƙara lafiya. Kuma Allah ya ƙara tsawon shekaru a cikin yin hidima wa sunna. Duk wanda ya san wannan cibiya, idan ya zo yadda aka inganta ta, abin zai ba shi sha'awa ƙwarai da gaske. Ƙasa masallaci, sama kuma laburari. To muna addu'a wannan cibiya Allah ya ƙara mata albarka. Malam da ya jagoranci wannan cibiya har zuwa yau, Allah ka saka masa da alkhairi. Sai muka samu shi ma masallaci ya cika ya matse. Matasa 'yan gaba dai gaba dai, 'yan ko suna ko kafar katako, an zo an yi wa masallaci cikar kwari. To abin da nake roƙon ku guda ɗaya, kowa inda yake zauna ya natsu ya saurari wa'azi daga wurin samun natsuwa. Masu ɗauka, ku ma ku ɗauka daga zaune, wannan zai sa a ɗan samu sauƙin hayaniya. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sheikh Bello Yabo, ina ganin masallacin ka na yau kamar ba mutane ne zalla a ciki ba. Kamar har da 'yan izalan aljanu aljanu su ma sun bayyana masa. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To ku saurara, ba dogon wa'azi za mu yi ba, saboda cunkoso ya yi yawa. Idan muka ce za a daɗe ana wa'azi, to watakila za a fara cire wasu, a fara wucewa da su asibiti. Akwai hikima a cikin mu takaita wa'azi. Allah ta'ala ya sa mu dace. To amma ba zai yi mu zo masallaci irin wannan za mu yi wa'azi ba mu yi magana akan tauhidi. Akwai buƙatar su gane wane ne Allah, su gane girman Allah, su gane matsayin Allah. Wannan shi zai sa su tsaya su bauta wa Allah madaukin sarki shi kadai.
Allah ka gafarta mana. Wato aqida ce ta musulmi, komi a hannun Allah yake. Aqida ce ta yan bid'a cewa akwai wasu kudubai da wasu asfiya'u da wasu autadu da wasu nujaba'u, har da wani wai shi gausi. Da sauran shehunai, cewa su ne suke tasarrufi da duniya. Idan ka ga an yi ruwan sama, aikin su ne. Idan ka samu arziki, aikin su ne. Idan ka talauce, ka tsokano fushin su ne. In matarka ta haihu, su ne suka. Wannan aƙida ce da ta ci karo da aƙida ta Ahlus sunna. A aƙida ta Ahlus sunna, duk waɗannan aikace-aikace da aka ƙwace daga ofishin Ubangiji aka kai su ofishin kurubai da nujaba'u, to ƙarya ne, tatsuniya ce, shafa labari shuri. Dukkan su a hannun Allah madaukin sarki suke. Shi ke ba da ruwan sama, shi ke ba da damuna mai albarka, shi ke ba da haihuwa, shi ke ba da arziki, shi ke talautawa, shi ke ba da lafiya, shi ke karɓewa, shi ke ba da mulki, shi ke ƙwacewa, shi ke, shi ke, shi ke, shi ke. Kai ba sai an gaya maka arziki da mulki duka Allah ke badawa ba. Dan ni na san za ka samu wani duk sharuɗa da rukunai na sakarai ba abin da bai cika ba. Da ka gan shi ka ga sakarai na gidan gaba ba na gidan baya ba, amma kuma Allah sai ɗauki arziki ya bashi, ko kuma Allah ya ɗauki mulki ya yi mai ya bashi. Wannan ya gwada maka ƙarfin ikonsa cewa shi ke sarrafa duniya ba wani ke sarrafa ta ba. Wannan aƙidar ita ce aƙidar da Ahlus sunna suke da ita. Ɗaya daga cikin manyan malaman sunna da Allah ya azurta mu da su shi ne shigo a cikin wannan masallaci. Malamin addu'a, Malam Bashir Sani, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kwanaki an ɗan samu tangarɗa, Allah ta'ala ya sa ya zama kafara. To wannan aƙidar ita ce aƙidar da muke son mu zauna a zukatan musulmai. To a lokacin da addinin musulunci zai samu nasara. Alaramma, Allah madaukakin sarki a cikin surat Yunus sai ya fara da cewa kul man yarzuqukum minas sama. Now,
فسيقولون الله.
Ana rama mu ta mana wannan ayar. Allah madaukakin sarki ce kul man yarzuqukum.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله.
Allah madaukakin sarki ce kul ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ka tambaye su man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne yake azurta ku daga sama inji Allah madaukakin sarki, kuma wane ne yake azurta ku daga ƙasa inji Allah madaukakin sarki.
Ya ku Sakkwatawa jikokin Shehu, ga tambaya daga Allah. Allah ya ce kul, ka gaya musu, a gaya muku ya ku mutanen Sokoto. Tambaya daga Allah, man yarzuqukum minas sama'i wal ard? Wane ne yake azurta ku daga sama? Wa yake hada gajimare a sama? Wa yake zubo ruwa daga sama? Wa ke tsirar da tsiro daga ƙasa har ya ba da abinci? Babu ministirin aikin gona a jihar Sokoto? Babu ministirin ruwa a jihar Sokoto? Idan kuka rasa ruwan sama, kuna zuwa ministirin harkokin ruwa ne ko wajen Allah kuke komawa? Me yasa ba za ku je ku samu kwamishinan ruwa ba, ku ce mai girma kwamishina, an samu matsalar ruwa a jihar Sokoto, idan ba ku tashi tsaye ba za a samu matsala? Idan kuka je gaban kwamishina sai ya ce lallai ya tabbata ku mahaukata ne, saboda shi karan kansa kwamishinan ruwa sai Allah ya zama ruwan ne ya ba da labarin da ya faru, amma bai san ya Allah madaukakin sarki ke zo da ruwan. Wannan shine ma'anar qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Allah ya ce ka tambaye su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wane ne yake azurta ku daga sama inji Allah? Wa yake azurta ku daga ƙasa inji Allah? Malamai suka ce wannan ayar ita take gwada wa mutanen duniya cewa arziki ba hannun kowa yake ba, hannun wa arziki yake? A wajen Allah madaukakin sarki arziki yake. Wallahi gwamnatin Najeriya ba ta iya azurta ka, gwamnatin Najeriya ba ta iya talauta ka in Allah ya azurta ka. Gwamnan jihar Sokoto bai iya azurta ka in Allah ya talauta ka. Gwamnan jihar Sokoto bai iya talauta ka in Allah ya azurta ka. Sarkin musulmi bai iya azurta ka in Allah ya talauta ka. Bai iya talauta ka in Allah ya azurta ka. Tinubu bai iya azurta ka in Allah ya talauta ka. Bai iya talauta ka idan Allah ya azurta ka. Boka bai iya azurta ka in Allah ya talauta ka. Bai iya talauta ka in Allah ya azurta ka. Shehu bai iya azurta ka in Allah ya talauta ka. Bai iya talauta ka idan Allah ya azurta ka. Kudubi bai iya azurta ka in Allah ya azurta ka. Mujaba'u ƙarya suke, ba su iya azurta ka ko su talauta ka. Asfiya'u ba su iyawa, ƙarya suke yi. Autadu ba su iyawa, ƙarya suke yi. Nujaba'u ba su iyawa, ƙarya suke yi. Wal gausul gausu ƙarya yake bai ya. Wannan ne dalilin da yasa idan kuna karanta Alƙur'ani mai girma, idan kuna karanta Alƙur'ani mai girma, za ku ga arziki Allah maɗaukin sarki ya danƙa shi a hannun kansa ne, bai danƙa shi a hannun kowa ba. Exclusive jurisdiction na Allah Maɗaukakin sarki. Idan kuka bi Alƙur'ani mai girma, za ku ga Allah maɗaukakin sarki ya ce shi yake azurtawa. Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqi.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم.
Yace wala taqtulu auladakum khashyata imlaqi.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقكم وإياهم.
Yace wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Aha.
لا نسألك رزقا نحن نرزقك.
Sai ya ce
والعاقبة للتقوى.
Sai Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Aha.
إن الله هو الرزاق ذو القوة الحكيم.
Yace qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. وما
Yace Fa asbaha allazina tamannaw makanahu bil amsi.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر.
Yayi dan gari.
لولا أن من الله علينا لخسف بنا.
Aha.
ويكأنه
Allah.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. إن الله
Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط
To kazo kazo.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إنه كان بعباده خبيرا.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Duka waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana, saƙon guda ɗaya suke isarwa. Wani saƙo suke isarwa? Shi ne Allah yana tabbatar da duniya. A saurara, shugaba ya ce masu waya ba sai kun yi wahala kun tashi kun ɗauka ba. Ana ɗauka da audio da video, kowa zai samu, ba dole sai ya ɗauka da wayarsa ba. Shugaba mun da kai ko shi kenan. Na a takbir, a takbir, a takbir. Na mun koyi darasi. Nan gaba in za mu yi lecture a masallaci, yan agaji za mu sa da rabin masallaci ya cika, mu ce ba mai ƙara shigowa, kowa sai dai ji wa'azi daga waje. Akalla za a samu takawa. Allah ta'ala ya samu dace. Ayoyin da Allah ya karanta mana, saƙon da suke isar mana shine Allah madaukin sarki shine mai azurtawa. Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqi, kada ku kashe 'ya'yanku domin ciyarwa, inji Allah madaukakin sarki. Kada ku ji tsoron talauci, ku ga kamar idan kuna da 'ya'ya, sanadiyar 'ya'yan za ku tozarta ku zama talakawa, ku ɗauki matakin kashe 'ya'yan ku yadda ake a zamanin jahiliya. Allah ya ce kada ku yi wannan. Sai Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ke azurta su, ji Allah madaukakin sarki, sannan ku ma mu ke azurta ku, ji Allah madaukakin sarki. Yace wala taqtulu Auladakum khashyata imlaq. Kada ku kashe 'ya'yanku domin tsoron talauci, kuna ganin ciyar da su zai zama nauyi a kanku. A yadda Allah yake ciyar da kai haka zai ciyar da su. Shi yasa sai ce na hannu ku wa iyahu, da ku da su ne duka muke ciyar da ku da Allah muke sarki. A wata ayar ce na hannu ku wa iyahu, a wata ayar Allah ce na hannu ku wa iyaku. A waccan aya da Allah ya karanta mana, Allah ya ce qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu. Ka faɗa musu Ubangiji na shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, kuma shi yake ƙuntatawa ga wanda ya ga damar ƙuntatawa daga cikin bayinsa. A wannan ayar sai aka ce man yasha'u, sai aka ce min ibadihi. Gaba kuma da aka ce wa yaqdiru sai aka ce lahu. Dan aka ƙara min ibadihi, can aka ƙara lahu. A ayar da Allah ya karanta mana a cikin suratul Isra'i, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Lalle Ubangijinka yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yana kuma kuntatawa. Nan sai aka shafe man yasha'u babu ita, kuma aka shafe lahu babu lahu a gaba. Man yasha'u wa yaqdir. A ayar da ya karanta mana a cikin suratul Qasas, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi. Waɗanda da dukiyar ƙaru da ta ba su sha'awa, ba su gane dukiya a hannun mara addini shi ne ba ta da amfani ba. Da aka halakar da ƙaruna sai suka wayi gari ya ƙulu da wai ka anna Allah ya basutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Ita kuma wannan ita kadai ta zuwa Qur'ani mai girma, ta zo da man yasha'u min ibadihi, da ta ce wa yaqdir kuma sai bata ce lahu ba, amma sai amma lahu din bata zo ba. Allah shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, kuma shi yake kuntatawa ga wanda ya ga dama. Abinda wannan yake nuna muku shine arziki a wajen Allah madaukakin sarki yake. Allah sai ya faɗa mana wasu ayoyi guda biyu a cikin Qur'ani mai girma, wanda idan ka gane su to ka gane waye Allah a wajen harkar arziki. Wasu ayoyi ne wayannan guda biyu. Aya ta farko Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Aya ta biyu sai Allah ya ce wa ka'ayyin min dabbatin.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم.
Wayannan ayoyi guda biyu su za su karantar da kai, su gwada maka wane ne Ubangiji a wajen magana arziki. Aya ta farko Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba da take rarrafe a bayan ƙasa in ji Allah. Mutum ko tunkiya ko agwagwa ko tsuntsu ko ƙwaro ko ba wace irin halitta ce wacce take tattakawa a bayan ƙasa. Allah ya ce illa ala Allahi rizquha, face arzikin ta yana wajen wa? Yana wajen Allah. Kenan arzikin mu a wajen wa yake? A wajen sarakunan Najeriya? Ba a wajen su yake ba. A wajen 'yan majalisa? Arzikin ba hannun su yake ba. A wajen sanatoci? Ba hannun su yake ba. Arzikin mu a wajen wa yake? Arzikin mu yana wajen Allah madaukakin sarki. Illa ala Allahi rizquha. A aya ta biyu sai ce da za ka gane shi ne wa kayyin min dabbatin, akwai daga yawa daga cikin dabbobi masu taka ƙasa, la tahmilu rizqaha, idan ka kalle ta ba za ta iya ɗaukar arzikinta ba, ma'ana ba za ta iya nemo arzikinta ta ciyar da kanta ba, inji Allah madaukakin sarki.
Ina jin sauti ya dawo. Na'am. NEPA ce ta ɗauke kenan. To Allah ya sa ba yar bidiya ba ce. To ku saurara. Allah ya ce wa kayin min dabbati, akwai da yawa daga cikin dabbobi, in ji Allah madaukakin sarki, la tahmilu rizqaha, wacce in ka kalle ta ba za ta iya nema wa kanta arzikinta ba, amma Allahu yarzuquha. Allah yana me? Allah yana azurta ta, in ji Allah madaukakin sarki. Ya za ka gane wannan? Sai ka ɗauko hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tagadu khimasan wa taruhu bitana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ku dogara ga Allah yadda ya kamata a dogara ga Allah, da Allah ya ciyar da ku, ya azurta ku kamar yadda yake azurtawa yake ciyar da tsuntsaye. Tsuntsu, zan tambaye ku tsakaninku da Allah, a duk kasuwannin Sokoto akwai shagon tsuntsu wanda tsuntsu ne mai shagon? Babu. Akwai tsuntsu ma'aikacin gwamnati ɗan level 7 ko level 8 ko level 12? Akwai tsuntsu tela? Akwai tsuntsu makanike? Akwai tsuntsu ɗan agwagwa da buje? Akwai tsuntsu kansila? Akwai tsuntsu honorable? Akwai SA? Menene sana'a tsuntsu? Yana da account a First Bank? A wani banki yake da account? Yana da rumbu da yake tara hatsi? Ya tsuntsu yake rayuwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tagadu kimasan. Tsuntsu zai tashi da safe, yunwa na kwakwale cikinsa, cikinsa a ɗame, kuma bai ajiye ba, bai ba kowa ajiya ba, kuma duk duniya ba sana'a da iya. Bai ajiye ba, bai ba kowa ajiye. Amma haka zai tashi ya tafi nema cikin falalar Allah. Kamin yamma ta yi sanda zai dawo, Allah ya ce wata ruhu bitsara, zai dawo cikinsa a cike bulbul, har da yar ajiya da iya bushi iska zai ɗan dawo da yake sake kari over ya sake mayarwa. Allah ya ce da zai mana haka. A wani zai ce to ai tsuntsu bai da buri da yawa. Bari tambaye ku, zaki, an san zaki, shi bai cin abinci sai nama. Bai cin abinci ne kuma wallahi bai da gona, bai da sana'a. Abincinsa kuma bai da kwandala a banki. Kuma shi zaki ba irin naman da kake ci yake ci ba. Shi bai cin naman da ya kwana, sai sabon nama fresh, yankan yau. Yanzu ba mai dama dama shi ne wanda ya samu kuɗi zai je sau nama kilo 5 ya kawo gida ya ta zare uwar gida ido. Yana na san kuma ta an kawo abu da yawa sai ku ɗauka banza aka samu. To billahi lazi sai ya kai sati 2, kowa a gidan nan yanka uku uku, ni kuma yanka biyar biyar. Wai har yana ba da ƙa'idar, to shi zaki bai da wannan ba. Shi zaki kullum sabon nama yake samu ya ci. Amma ba a taɓa ganin zaki da yunwa ta kashe. Yunwa ba ta taɓa kashe zaki ba. Idan ka dogara ga Allah yadda ya kamata a dogara da shi, Allah ya ce wallahi zai iya riƙe ka kamar yadda ya riƙe tsuntsu. Me wanda yake gwada maka? Shi yake gwada maka arzikinmu da abincinmu a wajen wa yake? A wajen Allah yake. Wannan shine aqidar da ake buƙata ka zaunar da ita a ranka. Kamin ka je babin asbab, dalili kaza na iya sa a samu kaza, ko dalili kaza na iya sa a rasa kaza. Abin da ake so ya zama a ranka na farko shine komai da komai a wajen wa yake? A wajen Allah madaukakin sarki. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake nufi da qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Allah ya ce amman yamliku sam'a wal absar. Wai da ji da ganne kan wake mallakar su, inji Allah madaukakin sarki. Allah shine. Akwai wanda ya fi ka manya manyan kunnuwa amma baya ji. Gashi da fangara fangaran kunnuwa, ko Kunnensa ne idan aka baje ya kai kunnuwa ka guda biyu da aka jona su. Amma da aka yi magana yana ji baya ji. Akwai wanda ya fi ka kwalakwalan idanu amma yana gani bai gani. Da jin da ganin duka hannuwa suke, duka hannun Allah maɗaukin sarki suke. Shi yasa bata da shiriya suka zama hannuwa Allah, ba hannun masu wa'azi ba. Mai wa'azi ya abin da zai iya wa'azi ya ce abu kaza daidai, abu kaza ba daidai ba. Amma ka muwafaka a zuciyarka ta karɓi wa'azin, ka yadda ka gyaru ka shiryu, a hannun mai wa'azi yake ko a hannun Allah? Wannan hannun Allah yake. Idan Allah bai gada ba shirya da kai ba, duk sai wa'azin ka gama, a gama a karanta Qur'ani, a karanta hadisai, maimakon ka gyaru sai ya ƙara lalacewa. Ya ce ai mun ji mu aka yi wa habaici har da gugan zana. Ba gugan zana aka yi maka ba, gugan katanga aka yi maka. Saboda shirya a hannun wa take? A hannun Allah madaukakin sarki take. Sai Allah ya ƙara tambaya ta gaba, wa man yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Wane ne yake fidda rayayye daga matacce, ya fidda matacce daga rayayye? Aikin waye wannan? Allah. Kafiri kaga ya haifi ɗa, ɗan ya zama musulmi, ya zama limamin masallacin juma'a. Aikin wa? Allah. Limamin juma'a ya haihu ɗan ƙwaya. Aikin wa? Aikin Allah. Malami ya haifi ka ta fara jahili, wowo ɗan malam ka ƙi halin malam, kashin birbiri da faɗuwa da daɗewa na malam siri. Jahili ya haifi wani shirgegen malami a ta mamaki. Wa ke yin wannan? Allah ne ke yin wannan. Kai sai Allah ya magana ta gaba ɗaya, ya ce wai wa man yudabbiru lam, wani murna gaba ɗaya wa ke jujjuya su, in ji Allah madaukakin sarki. Ɗazu muna rana, yanzu muna dare, wa ya juya? Ana damuna, yanzu an fara shiga mai rani, wa ya canja? Ana bazara a koma kaka, wa ya canja? Ana wadata a shiga talauci, wa ya canja? Ana talauci a shiga wadata, wa ya canja? Wa man yudabbiru al-amr. Lafiya ka kalau, an jima baka da lafiya, wa ya canja? Baka da lafiya an jima ka warke a ganka kana gudu, wa ya canja? Wa man yudabbiru al-amr. Kana shugaban kasa ka tafi kurkuku, wa ya canja? Kana gidan kurkuku ka fito ka zama shugaban kasa, ko ba ta samu ba, wa ya canja? Tambaya Allah yake, wa man yudabbiru al-amr, wa ke canja lamurra? Kana mai kuɗi ka tsiya ce, wa ya canja? Kana talaka ba ko kuma ana maka gori, duk yarinyar da kada ba hana ka, a ce ba za mu sayar da akuya ta dawo ta gurgura mata danga ba, daga baya ka zama multimiloniya. Aikin waye wannan? Ku saurara ku ji, ku gane wa ake cewa Allah. Wani malami ya tafi da'awa, ya tafi wa'azi, kamar yadda muka taho da'awa. Kawai da tsakar dare sai rashin lafiya ta kama ɗansa, yaro ƙarami, rashin lafiya mai tsanani. Uwar zai ta gane yaro nan ba zai rayu ba, kuma malamin nan bai bar kwandala ba da za a siyo yaron nan magani. To yi akwai kwandalan ma tsakar dare ina za a je a siyo magani? Kuma ga alama yaron ba zai kai safe ba. Wannan baiwar Allah ta san mai canza lamurra shi ne Allah. Sai ta koma zuwa gawa, ta yi alwala, ta fuskanci alƙibla, ta yi nafila, ta daga hannu tana: ya Allah, ka san mai gidana aikin ka ya tafi, ya tafi daga addinin ka, ya tafi daga kalmar ka, ya Allah kada ka bari ɗansa ya mutu saboda rashin lafiya bai dawo ya ga ɗansa ba, alhali ya tafi aikin ka. Baiwar Allah nan tana surfa addu'a, tana addu'a, ba ta sauke hannu ba sai ta ji ana kwankwasa gida. Tana zuwa tana buɗewa, kun san mai ta gani? Sai ta ga likita da motar asibiti ta yi fakin a ƙofar gidanta. Likita ne yake kwankwasa gidan. Kan ta yi magana likita ya ce ina yaron yake? Ta ce yana cikin gida. Ya ce muje. Da ya zai kalli yaron ya ce magana babba ce. Ya koma mota, ya ciro gado daga cikin mota, daga cikin ambulance, ya kawo ya girka gado, aka sa katifa, ya ɗauko yaro ya kwantar da shi, aka ɗaura yaro drip, aka ci gaba da allurai. Ya ce jikin yaron ya yi zafi. Haka likitan ya kwana akan yaron zuwa asuba, yaro ya samu sauƙi.
Likitan musulmi ne ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Da Allah bai kaddara an samu agaji da wuri ba, watakila da ba wannan labarin ake ba, wannan yaron da rayuwarsa da wuya iya rayuwa zuwa safe. Ki gode wa Allah. Wannan baiwar Allah ta ce alhamdulillah. Ya juya zai tafi, ta ce kai likita dakata, wai wa ya gaya maka cewa ɗana bai da lafiya? Ina ka samu labarin ɗana bai da lafiya har ka zo? Ya ce ban gane wa ya gaya min ɗanki bai da lafiya ba. Ba ke kika buga waya kika gaya min ɗanki bai da lafiya ba? Matar ta ce gidanmu babu waya ba balle ya buga maka. Ya ce ba ke kika buga ba? Ta ce. Ya ce to dakata, gidan nan lamba nawa ne? Gida ne mai lamba 77. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ni na ɗauka nan gida mai lamba 87 ne. Gida mai lamba 78, ya ɗauka gida mai lamba 87 ne. Kun san da larabci da bakwai da takwas yi gaba ko ba su gaba ba? Ɗaya na kallon sama, ɗaya na kallon ƙasa. Gida mai lamba 87 gidan wani kasur kuɗi mai kuɗi ne. Mai kuɗin bai nan, sai ɗansa ya kamu da rashin lafiya da daddare. Matar gidan sai ta buga wata babban asibiti mai tsada waya, inda mai gidanta ya aje fayil aka zuba kuɗi cewa ɗanta bai da lafiya. Nan take shugaban asibitin gaba ɗaya ya ce a zaɓo best consultant da zai duba yara, a turo shi ya zo gidan domin duba wannan yaron ɗan kasur gumin mai kuɗi. Aka ba shi lamba 87. Da ya zo sai ya ɓata, sai ya ga gida mai lamba 78, sai ya ɗauka shi ne 87, sai ya fada ciki, sai ya cinye ɗanta. Ita kuma waccan mata sai Allah ya ba yaron sauƙi. Likita bai zo ba, yaro ya samu sauƙi. Ta ce babu matsala, in Allah ya kai mu da safe zan yi musu bayanin halin da ake ciki. Nan take wanda likita abin ya bashi mamaki. Malamin da ya kawo wannan kisa sai wata magana, ya ce subhanallazi amrada insanan liyarhama insanan akhar. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya ɗora wa ɗan mai kuɗi rashin lafiya domin ya caci rayuwar ɗan almajiri wanda bai da ko kwandala. Sai ga ɗan almajiri ya samu treatment, VIP treatment. Allah ya ceci rayuwar saboda ubansa ya tafi aikin Allah. Kwanan nan an yi hira da wani babban likita a ƙasar Pakistan. Babban likita ne, consultant. Idan ka je asibiti shi bai duba case sai case ɗin da aka yi a likita kaza ya kasa, likita kaza ya kasa, to sai irin wannan case ɗin ne ake kawo gaban shi. Menene abin da ya taɓa bashi mamaki ko musulmi ne a rayuwarsa? In ka je za ka gan shi, in aka sa sunanka a kwamfuta, in ba ka yi sa ba sai ya wata shida sunan bai fito ba, layi bai iso kanka ba. Ya ce wani abin da ya bashi mamaki da har ya mutu ba zai manta ba. Ya ce wata rana zan je in duba mara lafiya a wata asibiti. Tsakanin garin da nake da garin da nisa, saboda haka aka bani jirgin sama private jet domin in je wancan garin in duba mara lafiya. Ya ce na zauna a cikin jirgin sama aka ɗauke ni, muka tashi za mu je gari. Ya ce kamin mu kai gari sai inji ɗaya na jirgin ya kama da wuta. Ana sama jirgin, injin jirgin sama ya kama da wuta, sai ne ya shi addu'a, sai addu'a. Allah ya gafarta shi Abu Bakar Gumi lokacin da yake raye. An shigo jirgin sama zai zo Najeriya, zai dawo daga umra. Kawai jirgi ta rikice, taya ta makale, aka yi ta damur, kowa ya rude a cikin jirgi. Malam yana riƙe da alaƙidatu sayyiya wacce ya rubuta yana karantawa. Akwai wani ɗan ƙwallo, shi ya fito daga bol ne, a transit suka haɗu a jirgi ɗaya. Ɗan ƙwallon zai ce kai wannan malamin mai tsarki ne, ga kujerarsa ga kujerar malam. Ashe malam bai san ɗan ƙwallon nan ya ƙulla rigarsa da ta ji muna. Bayan jirgi ya sauka, yan jarida da kwakwafi aka zo aka kewaye malam. Malam kowa ya razana ya firgita, kai kana cikin natsuwa.
Menene sirri? Ya ce to kowa ya firgita a sama aka ce. Ya ce me yasa? Aka ce mutuwa ke tsoro mana, jirgi ta rikice a sama, taya bata fito ba, bai za a yi ba mutuwa ba. Mana ya ce to Allah sarki, yanzu da muka san muka samu tsira. Ba fa injin jirgi ne kama da wuta ba, taya ce ta makale. Yanzu injin jirgi ya kama da wuta a sararin samaniya, ya za a yi? Sai addu'a. Cikin taimakon Allah, pilot ɗin nan ya samu landin ɗin jirgin a wata ƴan ƙaramar airport a wani gari a cikin Pakistan. Wannan irin wannan airport ɗin dama an yi su ne saboda irin wannan case na emergency. Allah ya taimake shi ya sauka, jirgi bai ƙone ba. Sai ya ce to likita, eh, an samu matsala, yanzu ba yadda za a yi wannan jirgi ya ƙarisa da mu, sai dai a sama maka mota ta ƙarisa da kai, ya ƙarisa by road. Ya ce to babu matsala. Nan take aka samu mota aka ba shi ya shiga. Ya ce muna cikin tafiya a daji, sai wani irin hadari ya taso, hadari mai ƙarfi, aka kece da wani irin ruwa. Ya ce ban taɓa ganin ruwa irin wannan ba. Ƙarshe dai mota mu bayan da za mu iya tafiya a cikin wannan ruwa, idan muka ci gaba da tsayawa kan hanya kuma ruwa na iya buga mana. Ya ce ya za mu yi? Sai muka hangi wani gida a can gefe da ‘yan alamun fitila a gidan. Ya ce sai muka saukar hanya muka lallaba har bakin ƙofar gidan, muka shiga gidan domin mu fake wa ruwa. Muka yi sallama, sai ga wata tsohuwa ta ga mu, ta buɗe mana ƙofa muka shigo. Me ke faruwa? Muka ce ruwa ne takura mu, muna so mu samu inda za mu fake. Ta ce babu matsala, bari a kawo muku shayi. Ta ba su wurin zama, ta je ta dafo shayi ta ba su suna sha. Wanda likita ya ce dubawa da ne a gefe, sai na ga wani yaro a kwance mara lafiya, rashin lafiya ya yi tsanani. Sai na ce wannan yaron fa? Ta ce Allah sarki jika. Kin ga wannan likitan da kika je aka ce ba za ki gaishe ba sai bayan wata 6? Ta ce eh. Ya ce to ni ne. Ta ce kai da ba zan iya gani a asibiti ba, kai ne a gidana? Ya ce to wannan shi ne aikin Allah. Ya ce sai yanzu na fahimta dalilin da ya sa Allah ya sa injin jirgi na ya kama da wuta, amma Allah ya sauke jirgin ban ƙone ba. Sannan na shiga mota ya kawo hadari ya tunkuɗo ni. Ashe yana so in zo in duba wannan yaron Allah, bawon Allah a cikin ɗakin sani. Ya je ya ganda asibiti, an ce ba zai yi ba. An roƙi Allah, Allah ya ce bari in gwada muku, ni Allah ni ne Allah, in ji Allah. Eh, kai likita ba za ka gan shi ba sai bayan wata 6, ƙarya kake yi. Ni ne Allah mai caccanja lamurra. Tashi, fito, shiga jirgin sama, injin jirgi kama da wuta, ku rikido a nesa, fito daga ciki, shiga mota, hadari eh, kora shi zuwa gidan tsohuwa, kan kora shi, kora shi. Shi ne Allah ya ingizo ni ya kawo ni ina, ya kawo ni da cikin gidan. Ya ce suna cikin wannan labari, dubawa da suke a waje sai suka ga har rana ta fito, hadari ya tafi, ruwa ya ɗauke, ruwa ya gama aikinsa, hadari ya gama aikinsa, ya koro likita. Allah ya janye ruwa, ya janye hadari gaba ɗaya. Sai likitan ya ce to a nan ban da kayan aiki da zan iya jinyar wannan yaron, amma bari in ɗauke shi a cikin mota a wuce da shi waccan babban asibiti da zan je in duba wancan mara lafiya, sai in yi jinyarsa a wannan asibiti. Kuma ya je ya jinyar yaron, yaron Allah ya bashi lafiya ya warware. Sai ga yaro nan da aka dawo da shi da gudu, ya danno da gudu ya rungume kakansa yana cewa mu gode wa Allah mana kuɗin sarki. Wanda shi zai gwada maka wa ake cewa Allah. Idan kana da wannan aƙidar a ranka, zaka zama baka tsoron kowa sai Allah, baka tsoron kowa sai Allah, baka neman komai wajen kowa sai wa? Sai Allah. Idan Allah ya ce zaka samu, zaka samu, ba wanda ya sai hana. In Allah ya ce ba za ka samu ba, in duk duniya gatan ka ne, ba za ka samu ba. Allah shi ne Allah, shi shi kadai shi ne Allah, shi shi kadai za ka riƙe a matsayin Allah, shi shi kadai shi ne mai juya lamura da canja lamura. Ku saurara, Ku daina gaggawar tsallake dokar Allah da neman arziki. Yi wa kanka alƙawari cewa kuɗin haram ba za ka ci ba. Ko kwanan nan muna magana da ɗan uwa da shugaba Balare, yake cewa mahaifinsa da ya rashin lafiya akan cinyarsa Allah ya zara rayuwar mahaifin. Ya ce nasihar da mahaifin ya masa kamin ya mutu, ya ce ya kai wani, ina maka nasiha har ka bar duniya kar ka ci kwandala ta haramu. Ya ce wallahi daga nan na riƙe wannan wasiya ta babana, tun daga ranar har yau da sani na ban taɓa cin haramun ba, kuma har da ban duniya ba zan ci haramun ba. Kun san hikimar da ke ciki? Duk abin da ka samu a duniya, ko ta halal ko ta haram, waye da ka samu? Yau haram da ya hare da ita ba sai Allah ya gada maka samu ba. Yanzu yan siyasa nan namu da haram tana samuwa da suna da matsala. Me matsalar su? Ba a riƙa kwarfanta ba kenan. Ita ma haramun din ba kai sai ka same ta ba, sai Allah ya kaddara za ka same ta. Haram ne. Malamai suka ce to tun da haka ne, duk kwandalar da ka samu ta haram, dama Allah ya kaddara za ka same ta. Da ka yi haƙuri da ka same ta ta halal. Gaugawa ka da rashin hankali shi yasa ka samo ta ta hanyar haramun, yanzu kuma ka je lahira ka jira hisabi. Shi yasa idan ka karanta La Tahzan na Dr. Ala'ib Alƙarami, ya ba da wasu kisoshi masu ban sha'awa guda biyu, bari faɗa muku su kafin da taka bit. Sayyidina Aliyu yana tafiya a cikin garin Basra, sai ya samu masallaci, sai ya ce bari ya sallah a masallacin. Yana kan raƙuminsa, sai ya sauka da kan raƙumin ya yi alwala, bai so ya bar raƙumin haka yana ganin ramba. Sai kira wani yaro ya ce kai, tsare min raƙumin da zai shiga masallaci da sallah. Yaro ya ce to. Yaro ya tsare raƙumi, sai na Aliyu ya shiga cikin masallaci. Da sai na Aliyu ya shiga cikin masallaci ya sallah ya gama ya fito, sai bai ga yaro ba, ya lalle ba yaro, amma ga raƙumi. Da ya duba wuyan raƙumi sai gane abin da ya faru. Ashe yaron ya ga akalan raƙumi tana da kyau, igiyar da aka ɗaura raƙumi, ya ga ya kai kasuwa za ta yi farashi, sai ya kwance ya tafiya sa, dama ɗan duniya ne. Sai da ya ce Allah ya hana ta ɗan duniya yau. Sai ya tambaya, ya ce ya kira wani, ce kai na hanyar kasuwa? Ya ce gata. Ya ce bi za ka haɗu da wani yaro da igiya a hannunsa, ka sayo igiyar ka kawo. Mutum da yana bi ko haɗu da yaro, kai yaro ina za ka je? Ce kasuwa. Me za ka sayar? Ce igiya ta. Ya ce ta ka ce ta hannuwa ka ganta. Ya ce Allah ba da haƙuri, zan saya ne. Nawa za ka sayar mu? Ya ce nawa ka saya? Ya ce na saya dirhami ne. Ya ce na sayar maka. Ya ba yaro dirhami, ya karɓo me? Ya karɓo igiya. Sai kamo hanya yana ya dawo kawai sai da Aliyu. Ya ce ya kuka? Ya ce kaji kaji yadda muke da shi, dirhami ɗaya na saya. Sai na Aliyu ya ce Allahu akbar, wallahi sanda na ce tsare mai raƙumin zan shiga da sallah, a raina na yi niyyar inda fito zan bashi kyautar dirhami ɗaya. Kenan da ya yi haƙuri da ya samu nawa? Ta wace hanya? Yanzu da ya ƙi haƙuri ya samu dirhami, amma ta wace hanya? Sannan ya jira hisabi a lahira. Kisa ta biyu, wani matashi ya tsinci sarƙar zinari kusa da ɗakin Ka'aba lokacin aikin hajji, mai tsada. Da ya tsinci wannan sarƙa, matashin da a lokacin yana cikin talauci. Wata zuciya ta ce ya ɓoye, wata zuciya ta ce a haramun da yin tsintuwa a haram, ka je ka cigiya ka nemi mai sarƙar nan. Kusan haramun da yin tsintuwa ina? A harami na Makka. Ɗan Najeriya tsinci daurin dala a haram kusa da Makka, abin da Ka'aba, zai tura aljihu, wani balarabe ya gaishe, ya ce haram, haram, haram. Ya kalli balarabe ya ce tsintuwar. Shi tun da ya zo duniya bai taba sanin, bai taba jin an ce tsintuwa haramun ba ne sai yau. A balarabe ka zo Najeriya mu har layin tsintuwa na ba da. Wani mutum ya je samu boka ya ce ya ba shi layin tsintuwa, wani kuɗin mutane su rinka faɗi, shi kuma ya tsinta. Ya zo da ba ƙarfin barawo ba ne. Wai sai a ɗauki laya a bashi a ce to amma ka dinga yi kana kallon ƙasa. Wai sai ga wani ya tafi yana ta wuri da kilanki, wai ya ɗauko layin tsintuwa. Allah ya sa da a sha bai ture ka.
Wannan yaro ya kama cigiya, yana cikin cigiya sai ga wani dattijo ya ce, yaro, sarƙa ta ta faɗi. Ya ce, yi bayani yadda sarƙa take. Ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani. Yaro ya ce, sarƙa kace baba, duk siffofin sun cika. Sai ya ɗauko sarƙa, sai ya mai, sai ya bashi. Yaro ya ɗauka za a ɗan bashi tukuci, sai dattijo ya ce, Allah maka albarka, sai ya tura a Turai ta shi. Yaro ya shirya ce, to Allah ne kaga dai ya bakin ƙoƙari na. Sai bayan watanni masu yawa a ɗaya da gama aikin hajji, sai tafiya ta samu yaron nan, sai shiga jirgin ruwa. Jirgin ruwa na tafiya cikin teku, sai jirgin ruwan ya haɗu da wani ƙaton dutse ya karo da shi. Jirgin ya fashe, mutane suka mutu da yawa. Wannan yaro ya samu wani falanki, wani allo na jirgi, sai ya hau kai ya makale. Wannan falanki ya ta yawo da shi. Yaro ne yana kwance yana jira ga sai na mala'ika mutuwa zai bullo, har bacci ya kwashe shi. Bayan ya farka sai ya ji wannan falanki ya tsaya. Da ya duba sai ga wani tsibiri ne, island. Abin da ake cewa tsibiri shine a samu wuri tudu inda za a iya rayuwa amma a tsakiyar teku, ko ta ina ruwa ya kewaye. Sai ya sauko, sai shiga cikin wannan tsibiri. Yana cikin yawo sai ya samu gari akan tsibirin. Ya shiga gari, yana shiga gari ana kiran sallah azhar, sai ya ga masallaci, ga kuma haddacin Qur'ani. Mun daɗe muna addu'a Allah ya turo mana wani adaran ba ma haddacin Qur'ani ya karanta da yayanmu. Ka daure ka tsaya ka koyar da yayanmu Qur'ani. Ya ce, to ina ce ba zan zauna ba, baya da iya na yadda zan zauna. Aka tara masa yara, ya fara karantar da su ne. Allah ya sa wa yara haske, kamin ka an kara yara sai hadda Qur'ani su. Mutanen anguwa suka ji daɗi, sai suka zo suka same shi, suka ce, ana ramma, ya ce, suka ce, muna so mu ɗan baka tukuci saboda hasken da ka kawo mana. Kana zaune baka da mata, za mu baka ɗaya daga cikin 'ya'yan mu ka aura. Ya ce, aure kuma? Suka ce, ƙwarai da gaske. Idan zan in ya shiga ɗakin amarya har rudewa yake yi, saboda tsabar canji da zai gani tsakanin ɗakin sa da yanzu da shi. Akwai wani goro ya saba da ɗakin sai da goraye da tsohuwar katifar sa mara riga da ƴan gwangwamin sa na alwala. Dama duk gwangwamin anguwa a masallaci in an ɗauke ku dai Allah ya isa da sauri. Gorayen anguwan nan su ne suke ɗaukewa. Sun haƙuri ku ya fi a sabuwar wai da ya shiga sai ga ɗaki yana tangal tangal hakan nan. Yanzu anguwa ya shigo ɗaki amarya.
Gidan Bello ya Allah albarkaci rayuwa. Tare da shi akwai Alaramma Nasiru Salihu Gwandu. Allah albarkaci rayuwa. Alaramma, tafaddal. Shugaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا.
Saboda me?
ولا تقربوا ولا تقف ما ليس لك به علم.
Ya yake, alarama?
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
ولا تمش في الأرض مرحا.
Haka yake.
إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Da ka zo.
كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana Ahlus sunna wal jama'a na wannan majalisi mai albarka na markazi, aka yi mata hawa kawara, sun ce Malam Kabiru Gombe ban ji Bello ya ba ne ko shi. Ina so in ji sautin Malam Bello Yabo, ina so in ji gayyatarsa wani wa'azi ko wani taro. Ban san wa'azin da za mu aika da bai amsa ba. Ina tunawa duk wanda ya halarci conference da muka yi na duniya baya, shugabannin ƙungiyar Izala a jihar Sokoto suka ce in ga dama ka ce na gaba gaba a ƙungiyar Izala. Suka ce ba mu san wani abu da ya taso wanda ba mata da Sheikh ba. Sai dai Sheikh Bello Yabo muna roƙuwa da ɗan sassautawa wani a tsananta wani wuri ɗan Allah ya sa albarka. Amma wurin taba sunna babu daga addu'a. Allah ya saka mishi alheri, Allah ya sanya albarka wannan majalisi na albarka, Allah ya wa wa'annan matasa da take kallon su daga ko'ina albarka. Sokotawa jikan shi Allah ya muku albarka. Babu shakka mun saurari wa'azi daga babban sakataren janar, ya isa da saƙonni, shi ma wani masakwace ne, domin ai shi ma jikan mujaddadi ne amma a wurin matarsa. To saboda haka kuma ya san yadda Sokoto take, ya ce wa'azi in ana yin sa Sokoto daban ake. Saboda haka Allah ya ba mu da mu da ku iko aiki da abin da muka saurara. Kun ga wasu kisosi da ya karanta mana guda biyu wanda yake nuna cewa ka koma zuwa ga Allah, ka dogara ga Allah. Duk wanda ya yi aiki saboda Allah sai ya ga sakamakon tun a nan duniya kafin a je lahira. Wanda ko to bayan ya ci nasara a nan duniya, in ya je lahira kuma akwai aljanna. Lillazina stajibu li rabbihim
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب والحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Ya yake? Sai yaya? Amma sun mutu akan tauhidi, suna da ainihin wato alhusna, aljanna wa ziyada, hadda ƙari. Menene ƙari? Kallon Allah subhanahu wa ta'ala. Ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Allah ka sa mu gaji. Saboda haka ya ku bayin Allah, wa'annan ayyuka, wa'annan karantarwa da ake mana, babu wanda zai ci nasara kamar wanda ya tsaya kan tauhidi. Duk wani nasara da kaga bawan Allah ya samu a nan duniya da martabawa da ɗaukaka da shi, ka nemi taimakonsa, ka bauta mai shi kaɗai, to za ka samu taimakon Allah Maɗaukakin sarki a nan rayuwa. Duk wani bala'i Da musiba da ke saukowa al'umma yana saukowa ne sakamakon saɓawa Allah.
Na'am.
Mai bibiyan duniya da halin da ke ciki, Turawa a ƙasar Europe suna nan yanzu waɗansu suna ƙona Alƙur'ani da girma. Wata bala'i, wani bala'i da ya faɗo saboda wanda ya ƙona Alƙur'ani aka haɗu aka ɗauki mataki a kansa aka halaka shi.
Na'am.
Daga nan su kuma suka ce sai sun ƙona alƙur'anai masu yawa. Bala'i yana sauko musu iri-iri. Kun ga abin da ya faru a Florida a America. Na amanu tajibu lillahi wa lirrasul.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه.
Na'am. Allah ya zauna lafiya. Wanda ya bi sunnan manzon Allah ya zauna lafiya. Ko wahala a rayuwa baka iya shiga. In ko kaga ka samu wani wahala na rayuwa na halin kakanikayi, to jarabawa ce.
Na'am.
Shi musulmi kullum idan ya samu jarabawa sai ya zama to ya mai da al'amari zuwa ga Allah. In ya ga wani walwala da jin daɗi, ya san daga Allah ne subhanahu wata'ala. Amma shi kafiri in ya samu jin daɗi sai ya ɗagawa. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Sai yaya? Sai me ya faru gaba?
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Sai Allah ya ce me ya faru?
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
Sannan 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 Saboda haka fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Shi dan adam wanda yake kafiri bai imani ba, in ya ga Allah ya mishi ni'ima, ya girmama shi, ya samu duniya da abin da ke cikin duniya, zai ce Allah ya girmama ni, ya ga cewa kamar shi ya fi kowa. Ya ɗauka ɗaukaka da samun jin daɗi a duniya kamar wata ɗaukaka ce. Ita duniya Allah yakan ba da ita ga mai imani da wanda ma bai da imani.
Na'am.
Saboda ba ta da wani kima a wurin Allah. Da ta kai fuffuken sauro kima a wurin Allah, da kafiri bai sha ruwa a bayan ƙasa ba.
Na'am.
Sai wanda Allah ya so.
Na'am.
Summa awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Ya yake ana rama?
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Saboda haka
ذلك هو الفضل الكبير.
Mahaddata alqur'ani, in kaga mutum na karatun qur'ani ko cikin bayi, ba haka kawai gama garin mutum ba ne, zaɓaɓɓe ne a wurin Allah. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina
min ibadina.
Sai muka gadar da wannan alqur'ani ga zaɓaɓɓu cikin bayi, ba wai ba sa laifi ba. Fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat.
Bi idhnillah.
Akwai mai zaluntar kansa, akwai mai takaitawa, akwai mai rige rige, amma dukkanin su Allah ya gafarta musu saboda littafin alqur'ani da suke ɗauke da shi.
Na'am.
Saboda haka a lahira Allah madaukakin sarki baya ba wa kowa rahama sai bayansa wato nagartattu waɗanda suka bi Allah tun a nan duniya suka mutu akan tauhidi.
Na'am.
Amma a duniya yakan ba wa kafiri, ya yi ruwan sama a gonan kafiri, ya musulmi, ya ba musulmi arziki, ya ba wa kafiri arziki. Dubi Najeriya, wata rana ce shugaban ƙasar Najeriya musulmi, wata rana ce kafiri.
Sosai.
Saboda duniya ce. Amma wato imani ba kowa Allah yake ba wa ba sai wanda Allah ya zaba.
Gaskiya.
Wa ma kunna linahtadiya laula
وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Saboda haka ba mu kasance shiryayyu ba mu samu kanmu musulmai, bayan musulman ma ka samu kanka a matsayin Ahlus sunna, wallahi za ka jira Allah. Yanzu wanda ka zama dan bidiya, daga zuwan wayannan manyan malamai, yan bidiya wahalar da suke kawai da dan bidiya ne kafin mu shigo yanzu kowa na ƙoƙarin ya zai shafa rigar Malam Kabiru Gombe zai samu falala, haka ne?
Na'am.
Amma ina ruwan Ahlus sunna da wannan?
Babu.
In ka zo ka shafa sai ce wallahi ka shafa tsumma. Haka ne ko ba haka ba?
Sosai.
Na yi tafiya da wani shehi ɗariƙa, muka yi tafiya da shi, tafiya ya haɗa, an kira mu wani taro. Garin da aka je akwai Ahlus sunna, akwai ɗan ɗariƙa. Da aka zo sai aka muka haɗu, sai aka zo ana gaisuwa. Ɗan Ahlus sunna an sun zo sai su gaishe ni, mu yi gaisuwa, sai kuma su tsaya su gaishe shi, ke barka da yau. Kowa ya zo, shi ko da an zo gaba da kowa sai ya faɗi a ƙasa. Sannan an faɗi a ƙasa kowa sai ya cire hula yana shafa kan. In an shafa kai kuma sai su riƙa miƙo ɗan kuɗi sai yana sawa su. Ana ce aka makalla ƴan ƙananan wayannan kuɗaɗe haɗa kuɗaɗe ce albarka kenan, albarka kenan. Saboda haka ba laifi ba ne a yi kyauta, a yi hidima ga malam. Amma da Allah da kuka zo wannan taro a wannan masallaci, waye aka ce ba da kwandala ga Malam Bello Yabo?
Babu.
Wanda ya san cewa sai da ya ba da kuɗi ya zo nan ya daga hannu ce ya bayar, nawa ka bayar? Wanda bai ba da koko ba ya zo saboda Allah ya ce Allah. Kuma ku gaya mana majalisin Ahlus sunna yadda za a karanta.
مؤمن
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Saboda haka sun sahabban manzon Allah ba su da zaɓi in an ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, miƙa wuya kawai su. Da an ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, sai ga sun amsa. Yanzu a karanta mana wannan kissosi masu ƙara mai da mu zuwa ga Allah. Ana rama, idan ka ɗauki Alƙur'ani mai girma, je ka can sai koma wa Allah, sai Allah ya kawo mishi ɗauki.
Na'am.
Wanda ke karantar da mu in ka shiga wani hali ka koma zuwa ga Allah, Allah zai taimake ka. Bawan Allah ne bai san hawa ba, bai san sauka ba, sai ya fada hannun barayi.
Na'am.
Barayin nan irin yan kama mutane, ba ma irin wannan na ƙasanmu ba, Allah ya shirye su. Ya sunansu? Eh? Yan bandit ko? Ba ma su ba, yan kidnappers. Wai an samu wata bafulatana, sai aka tambaye ta menene sana'ar mijinki? Ana zama Ahmadu Suleiman. Wai me kace?
Ya ɗaga.
Oh, ya kace?
Ya ɗaga.
Sai ta wai mijinta na kilmashi. Kidnapping take da mata. Ta ai mijina ya samu babban sana'a, kilmashi yake. To saboda haka wannan ba sana'a bace. To wannan bawan Allah tun a wancan zamani sai ya hau moto ko abin hawa zai je ainihin wato zai yi tafiya, zai je Damascus a ƙasar Syria. Allah rama Allah sa baka nan yau kuɗaɗe sun gode Allah.
Mm.
Saboda haka sai fada cikin abin hawa amma na yan fashi. Sai ga dan fashin ya bi wani hanyar da ba hanyar da ya saba gani ake bi ba. Sai ya ce wa dan fashin wannan ba hanya ba. Sai dan fashin ya ce ai wannan ita ce shortcut da za ta kai mu zuwa inda za mu je.
Na'am.
Sai ya to mu je da yan kayansa ana tafiya. Can sai aka iso wani rami, sai ga wani mutum da doguwar takwabi wuka. Sai mai wannan tuka abin hawa ce to sauka. Yana sauka bai sauka ba sai ya hanga a cikin rami ana yanka mutane. Inna lillahi. Sai ce bawan Allah, wannan kayan nawa ma da ke cikin bayan abin hawanka na baka don in fanshi raina. Ya ce a ai da kayan da kai yau namu ne, sauka. Wannan bawan Allah ya rasa yadda zai yi. Yana sauka sai aka kama shi, za a je a yanka. Sai ce bawan Allah na roƙe ka, ka ƙyale ni in yi nafila ko raka'a biyu. Ya ce nafila raka'a biyu ce je ka.
Bawan Allah ne ya ce wallahi shi ma da cin Alƙur'ani, amma sai ya rasa ma ina zai fuskanta. Alwala ya za a yi duk babu, taimama ya za a yi duk babu, kawai sai ya fuskanta ya ce Allahu Akbar. Duk ayoyin Alƙur'ani da ya sani a lokacin yana jiran mutuwa ga takwabi a kansa, yake duk sun ɗauke mishi. Duk abin da zai tuna Alƙur'ani ya rasa, sai wata aya ɗaya tak ita ce ta zo mishi. Ana rama wata kira ya hararo aya.
أمن يجيب المضطر ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
A ilahu ma Allah.
أإله مع الله.
Kaji nan ne. Wannan aya ita ce kawai zo mishi. Amman yujibu mutarra iza da'a. Wane ne yake ansawa mutumin da ya shiga cikin matsi da tashin hankali in ya kira shi kuma ya ansa mishi? Wa yake ansawa? Saboda haka yana karanta wannan aya yana maimaitawa, sai ya ga wani mahari akan doki yana zuwa. Shi ko wannan yana ce yalla yi sallah da wuri ka zo a yanka ka. Kafin ya taso ya je ruku'i yana karanta wannan aya, wannan mai zuwa akan abin hawa ya cillo kibiya, yana cillo kibiya sai ya faɗi a ƙirjin wannan da ke jira ya kashe shi. Sai ya kashe shi. Yana kashe shi sai ga abokin gaban da zai yanka shi, gashi nan Allah ya halaka shi.
Allah.
Sai ya juyo ce alhamdulillah. Sai ce bawan Allah, kai kuma daga ina kake? Sai ce ni ne bawan Ubangiji da in an roƙe shi an shiga matsi ke kawo agaji. Daga nan ya ce bai ƙara gani. Ya ku bayan Allah, wai me muke jira in mun shiga matsi muke tunanin wani zai iya fidda mu, alhalin muna Ahlus sunna, muna bin Alqur'ani da sunna.
Mun ji ko mun ji mun kira mu lokacin mun je mu kewa.
Kun ji shi ko? Wai kun san da ya koyo wannan? Wani shekara da aka tare shi a hanya, yan kama wanda suka kama shi, sai ce ya ji suna wani magana. Muka ce a magana da suke da barbarci suke, ina jin bare bare. Ya ce a ya iya maganar su, amma da ya tashi magana sai wani magana irin wannan magana. Ya suke magana?
Kawo a buga waya sai a kawo kuɗi. Kai ma la ka je mu ba ka a buga waya. Buga waya kaya gane da muke.
To kun gane su ko gane su ba? Kun gane su ko gane su ba? Kun san daga jin wannan magana, maganar bare bare ne ko? Ko ba da bare bare ba ne? Na mutanen Borno ne? Na bandiraɓe Fulɓe on. Waya ba Fulatani ya je Makka ya ce Jomirawo hande kan damin dama. Yau kan gani ga kai Allah ka bani kawai ka huta. To Allah ya shirye mu. Saboda ka ya ku yan uwa, kar mu bata wa kanmu lokaci. Duk wanda ke cikin matsi akwai wanda zai fita shi daga matsi, shine Allah. Mu koma wa tauhidi, mu yarda da Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya yarda da Allah, ya yarda da Allah, ya zauna lafiya. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah madaukakin sarki ya ce ya Ibrahim aslim iz qala lahu rabbuhu.
إذ قال له ربه أسلم.
Sai yaya?
قال أسلمت لرب العالمين.
Lokacin da Allah ya ce wa Annabi Ibrahim aslim, da miƙa wuya, qala aslamtu li rabbil alamin, ce na miƙa wuya zuwa ga Allah ubangijin talikai. Ba ma wannan ba, Allah ya jarrabe shi, ya ce ɗan nan naka guda ɗaya da shi kaɗai yake raye tare da kai, to ɗauki wuƙa ka yanka shi, ka yi layyar shi. Ɗan da aka zo, Annabi Ibrahim ya ce na yi mafarki, a mafarki na kuma na ga ina yanka ka, ya kai ɗana. Wane ne wannan? Annabi Ismail. Sai ya ce wa baba menene?
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Na'am.
قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Me zai faru?
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Saboda haka Annabi Ismail shi ma yanzu annabin Allah ne. Babansa ya yi mafarki yana yanka shi.
Yanzu an tashi daga wannan wa'azi, gobe da safe sai baban ka ce zo mana ɗan tallu. Ce wala jiya na yan farkin na yanka. Ce hanyar baba lafiya ne ko? Ko? A yanzu ka zo daga ce baba lafiya. Amma annabawa ba haka suke ba. Annabi Ibrahim yana wannan mafarki, mafarkinsa gaskiya ne. Ɗansa Annabi Ismail don cika abinda baban ya gani, saboda shi ma annabin Allah ne, sai shi ya babana me ka gani? Ce na yi mafarki na yanka ka.
انظر ماذا ترى.
Me ya shawara kai? Ce baba ba wani shawara, if al matuba, aikata abin da aka ce maka, satajiduni insha Allah In Allah ya zaka samu cikin masu haƙuri.
من الصابرين.
Saboda haka uban ya yanka, ya yadda zai yanka wa ɗansa, ɗan kuwa ya yadda a yi mishi mai a yanka shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabin.
فلما أسلم وتله للجبين.
Me ya faru ana rama?
وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sai Allah ya ce Saboda haka Allah madaukakin sarki sai ya ce yanzu Annabi Ismail ya yarda a yanka shi, Annabi Ibrahim ya yarda zai yanka ɗansa. Falamma aslama, duk sun amince, sun miƙa wuya zuwa ga Allah. Sai ta ya babana, in za ka yanka ni rufe ido na, kada tausayi ya ɗauke ka, kuma ka kwantar da ni ta yadda ba za ka yi shakka ba, sanya wuka kawai ka yanka ni. Annabi Ibrahim ya ɗauko wukan zai yanka. Fanadainahu ya an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ya kai Ibrahim, lalle ka gaskata wannan mafarki naka, abinda aka gwada ma a mafarkin haka yake. Allah madaukakin sarki ce inna kazalika.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Wannan babban jarabawa ne mabayyani, a ce yanka ɗanka ka yadda za ka yanka shi, jarabawa ce. Saboda haka daga nan Allah madaukakin sarki da ya ga Annabi Ibrahim ya miƙa wuya, ɗan ma ya yarda, sai Allah ya ce sai muka fanshi wannan ɗan.
وفديناه بذبح عظيم.
Sai muka fanshe shi da wani abin yanka mai girma. Maimakon a yi layya da shi, sai Allah ya kawo cewa to yanzu a yanka rago maimakon yanka ɗa. Wataƙila da an sunna ta yanka ɗa da yanzu tun ba yau kafin, wataƙila da an yi layya da kai. Amma Allah madaukakin sarki sai ya sanya aka fanshi Annabi Ismail da wannan ainihin wato abin yanka mai girma. Kenan in ka miƙa wuya ka koma zuwa ga Allah, ka dogara ga Allah, sai ka samu kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Isa alaihi salam annabin Allah, sai da Allah madaukakin sarki ya gaya wa manzon Allah, ira da abincin Allah su tabbata gare shi, ya gaya wa sahabbansa cewa sahabban manzon Allah kunu ansarallahi.
كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Mai hawariyawan suka ce
قال الحواريون نحن أنصار الله.
Sai yaya?
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفر طائفة.
Sai yaya?
فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kunu ansarallahi, ku zama to masu taimakon addinin Allah, ku taimaki addinin Allah kamar yadda ainihin wato Annabi Isa ya gaya wa hawariyawa man ansari ila Allah, waye zai taimake ni ya haɗa kai da ni don mu gina addinin Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu ne mataimaka addinin Allah. Saboda haka kuma ku kasance masu taimakon addinin Allah. Miqdad, sahabi na manzon Allah, ya fuskanci manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ina baka shaida, ina mai tabbatar maka, la naqulu kama qala qawm Musa, ba za mu gaya maka irin abin da mutanen Annabi Musa suka gaya wa Annabi Musa ba. Lokacin da Allah ya ce wa mutanen Annabi Musa ku je ku yi yaƙi, sai suka ce ya Musa izhab anta wa rabbuka faqatila.
فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Suka ce ya kai Musa, da Allah ya ce mu je mu yaƙi wancan mutane, ba za mu je ba. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, ka ce da kai da Allah naka ku je ku yaƙi. Bani Isra'ila su gaya Annabi Musa, Miqdad ya ce, ya Rasulullah, ba za mu gaya maka irin wannan ba. Ya ga annabi na addu'a akan ainihin wato mushrikai, ya ce, ya Rasulullah, za mu yi yaƙin nan tare da kai, mu zo ta damanka, mu zo ta hagunka, mu zo ta gaba, mu zo ta baya, mu ƙarfafa ka ya Rasulullah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce lokacin da Miqdad ke gaya wa manzon Allah, sai na ga fuskar manzon Allah ta canja, tana sheƙi, manzon Allah na cike da farin ciki da murna saboda ya samu ƙarfafawa daga sahabbai. Ya kuɗa kuwa ya zama wajibi mu riƙe littafin Allah. Da an ce mana Allah ya ce, annabi ya ce, mu yi gaggawan aikatawa. Sahabbai ne na manzon Allah a Madina suka samu labari suna cikin sallah, ba su ƙara sallah ba. Lokacin da manzon Allah ya yi hijira ya koma Madina, sai da aka samu watanni 10 ana ne ana kallon Baitul Maqdis ana sallah. Hankalin manzon Allah ya tashi, yana neman ina za a mai da shi ɗakin Kaaba. Kad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها.
Sai Allah ya ce mishi,
فول وجهك شطر المسجد الحرام.
wa haisu ma kuntum.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya san manzon Allah na son ya koma ya kalli ɗakin Kaaba. To an saukar da wannan aya, Allah ya yarda mishi yanzu ya kallon Kaaba. Akwai wani masallaci a Madina ana kira su Qiblataini, ne alƙibla guda biyu, wanda an fuskanci alƙiblar Baitul Maqdis kuma ana fuskantar alƙiblar Kaaba. Wasu daga cikin sahabbai sun kasance lokacin da wannan aya ya sauka, sahabbai sun juya sun kama kallon Kaaba, amma wayancan da suke wancan masallaci ko da ba wannan ba, ko suna wani wuri a Madina suna sallah suna kallon Baitul Maqdis. Suna cikin sallah sai wani sahabi da ya sallah da manzon Allah sai zai ce musu, ya ku bayin Allah, an bar wannan alƙibla an koma alƙiblar Kaaba ake kallo.
Na'am.
Suna cikin sallah kawai sai suka juyo suka kalli Kaaba, saboda labari ya zo musu kawai manzon Allah ya bar wannan alƙibla ya koma alƙiblar Kaaba. Kenan wannan na karantar da mu da kaji wani sunna gaggawa ake yi wurin ɗabbaka sunnan da aka ce ma Allah ya yi umarni ko manzon Allah ya ce ga abin da za a yi sunna. Ɗan uwa matasa Ahlus sunna na wannan majalisi, na san ana ɗiban ainihin wato madara ta sunna wurin karantarwa a wannan wurin mai albarka da sauran majalis na Ahlus sunna da ke Sokoto. Ina addu'a Allah ya ƙara muku albarka. Babu inda za ka je ka ce wa Ahlus sunna ɗan ta'adda.
Mm-mm.
Tun Najeriya babu wanda ke taimakawa a zauna lafiya, ya taimakawa gwamnati, ya taimaki zaman lafiyan ƙasa kamar Ahlus sunna. Duk masallacin Ahlus sunna da ka sani, tsakanin magariba da isha za ka samu ana nan ana karantar da mutane matasa sunna. Amma ga min sauran masallatai na yan bidiya ana irin wannan?
La.
Sai dai ka je ka samu ana ƙoƙarin karantar da mutane wasu karamomi da ake ƙoƙari a nuna musu, saboda mai nuna musu karama shi ma ƙarshe zai fi da karama. Da kuma malam Kabiru yana da karama.
Ya.
Ana rama haka Suleiman yana da karama.
Ya da.
Amma duk mai karama zai ce yana da karama.
Eh.
Kullum mai ƙoƙarin ya ce yana da karama, ai ni karama ta kaza ce. To daga nan ka san ya sake hanya ya sake sunna. Shi mai karama, karaman ma na bayyana a wurinsa bai san ta bayyana. Amma duk wanda kaji ya ce zan yi muku kaza, to wannan dan bid'a. Yanzu a cikin masallacin nan akwai wani bawan Allah bai san kansa ba. Law aqsama ala Allah la amara. Da zai rantse ce kaza zai faru, da Allah ya kuɓutar da shi. Saboda haka bayan Allah Ahlus sunna shi yasa ake karantar da mu mu gane bambanci na ainihin wato karama da mu'jiza da bambancin sa da sihiri. Ba inda zaka gano wayannan sai an koma majalis na Ahlus sunna wal jama'a. Allah ya muku albarka. Amin. Fatawa Allah ya kara albarka. Amin. Fuskantar Ramadan, Allah madaukakin sarki ya nuna mana azumin Ramadan.
Amin.
Allah ya sa ku cikin wanda ake yantawa a Ramadan. Allah ya ba mu ikon sauraron karantarwa na ainihin Alƙur'ani da sunna cikin wannan wata. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Ina kira ga 'yan kasuwar mu, 'yan kasuwa na Sokoto da sauran 'yan kasuwa na ko'ina, Ramadan in ya shigo a sassauta farashin kayayyaki.
Mm.
Masu da kayayyakin marmari a sassauta, masu kayan masarufi a sassauta. Ɗan kasuwa ka rage wani abu, a ce albarkacin Ramadan an samu sauƙi. Har wanda ba musulmi ba in ya shiga kasuwa a ce me yake faruwa ne, na ga farashi na sauka, sai a ce baka da labari Ramadan ka wannan Ramadan, Ramadan mubarak, Ramadan mai albarka. Sai dalilin wannan sauƙi ya sha'awar addinin musulunci. Amma idan 'yan kasuwa Ramadan ya shigo suka riƙa ƙara farashi, rayuwa ya ƙara tsanani. Wanda ba musulmi ba da yana sayan kaya kafin Ramadan da sauƙi, yanzu in ya shiga kasuwa sai ga kaya ya tsada. Zai tambaya ko bai tambaya ba?
Ni tambaya.
In ya tambaya me za a ce?
Ramadan.
Sai a ce Ramadan. Me ya faru da Ramadan na musulmi? Maimakon farashi ya yi ƙasa kuma ya yi sama. Zai yi kalma mai daɗi ko mara daɗi?
Mara daɗi.
Suwa suka jawo? 'Yan kasuwa, ku lura da irin wannan don ku yi da'awa a cikin kasuwanci. Ku rage farashi komai ƙanƙantarsa, ku nemi albarkar Ramadan. Allah ya sanya albarka cikin watan. Ku tsaya ku nemi albarkacin da ke cikin watan, saboda Alƙur'ani da kansa a wannan wata aka saukar, a wannan wata akwai daren Lailatul Qadr, a wannan wata kowane dare ana yanta ainihin wato bayi. Yi ƙoƙari kai ma ka kasance ka nemi albarka da ke cikin wannan wata, ka kawo sauƙi ga al'ummar musulmi. Kowane dare a kowane rana akwai mai yin addu'a yana cewa duk wanda yake neman alkhairi ya zo ga watan alkhairi, yana neman sauƙi ga wanda suke kawo sauƙi wa al'umma. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yi muku albarka, ka yi wa al'umma albarka, ka yi mana albarka, ka yi wa ƙasar mu albarka, ka ba mu zaman lafiya. Ba za mu kushe ba, mai girma gwamnan jihar Sokoto, muna mishi addu'a. Irin wannan ayyuka da muka shigo muka gani an yi na ci gaba a masallaci, ga library, yau mun buɗe wani masallaci ma, duk gwamna ya ci gaba da yin gyare-gyare irin wannan masallaci. Malam Bello ya yi abin da kai a nan, mai girma gwamna ya kawo gudunmawa aka yi wannan aiki da masallaci. Wanda ya kawo irin wannan aka yi wa masallaci ya cancanci a mishi addu'a ko bai cancanta ba? Mu Ahlus Sunna ba ma tsoro, ba ma kunya. In dai gaskiya ya zo, in yayi ba daidai ba, in gwamna kai ba daidai ba, saurari su Malam Bello ya bo. Don ka yi gyaran masallaci bai sa in ka yi ba daidai ba a ce ka yi daidai, sai dai za a maka nasiha ta hanyar da ya dace. Ahlus Sunna kullum suna yi wa shugabannin su addu'a. Duk wanda ya je Makka, duk wanda ya je Madina, kullum zai je ranar Juma'a sai liman ya yi addu'o'i ga shugabannin ƙasan. Allah ya shirye su, Allah ya musu albarka, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Ana yi ko ba a yi? Amma mu nan in liman ya ce Allah ka shiri shugaban ƙasa, Allah ka mishi jagora, sai a ce ya karɓo, ya karɓo, ya karɓo. Ah, ba ma so ne, ma'ana ya karɓi wani abu. Shugabannin mun nan su ne Allah ya sanya shugabanci a hannunsu. Kuma idan Allah ya sa suka zama mutanen kirki, ƙasa za ta zauna lafiya. Ko suna da niyyar su yi zalunci, in muna musu addu'a sai Allah ya hana su yin zalunci. Saboda haka ku dage da musu addu'a. Kuma kar ka ɗauka in kayi addu'ar kamar kayi aikin banza. A'a, kayi wa kanka. Lokacin da kake yi wa wani addu'a, ba ma shugaban ka ba, ɗauki wani ɗan uwa kawai kana mishi addu'a, bai san kana yi ba. Lokacin da kake yi wa wani addu'a, ɗan uwanka musulmi, bi zaharil gaibi, bai san kana mishi addu'a ba, kai kuma Allah yakan turo mala'ika ya tsaya a kanka ya ce addu'ar da kake wance wane kana mishi addu'a, walaka bi mithliha, kai ma Allah ya biya maka buƙata irin buƙatar da kake yi wa wani. Saboda ka sai baka yi aikin banza ba. Ko yawaita yin addu'a wa ƙasarmu, ko yawaita yin addu'a wa shugabanninmu, ko yawaita yin addu'a ga malumanmu. Allah ya ƙara haɗa kan al'ummarmu, ya ƙara haɗa kan Ahlus Sunna wal jama'a, ya ƙara yi mana jagora, ya sanya mana albarka. Ina kira da sauran al'ummar, musamman na social media, ku takaita yawaita yaɗa abubuwa da zai haifar da gaba da kiyayya tsakanin maluma. Ku yawaita yaɗa abin da zai zama to alkhairi da tausaya. Maluma magabata, in dan uwansa ya yi kuskure ko ya mishi raddi ko ya mishi wani laifi, sai ce Allah sarki, Allah ya ji kan dan uwana wani bai fahimce ni ba, Allah ya mishi kaza, Sai ya ba da ansa da tausayawa. Amma mu yanzu da zaran wani ya ga wani abu kankani, baya ma tsayawa ya bincike, har ma ya manta da ayan da ke cikin Alƙur'ani, kuma kullum yana karantawa. Alƙur'ani ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Saboda me? Ya ku masu imani, in wani fasiki ya zo muku da labari mai tada hankali, ku bincika. Amma yanzu mutane nawa ne za a turo mishi da wani abu a WhatsApp, yana budewa kamar wato yana Allah Allah ya gama budewa ya tura. Da ya karanta yana da ce a abin da ya faru kenan, shi ma sai ya share, ya share, ya share, tun bai yi bincike ba. Irin wannan mafi yawa sai ya yi binciken kuma sai ya cika da nadama. Ya koyar uwa, musamman malama da sauran waɗanda suke hidima wa Ahlus sunna wurin yaɗa shirye-shirye da karantarwa na alkhairi, ku yi ƙoƙari ku yi ta yaɗa alkhairan da malama suke faɗa wa junansu na alkhairi. Duk wani malami da wata magana wanda ke ba mai kyau ba, in kun gani in akwai da za ku datse ku hana yaɗuwarsa, ku yi kun taimaka kun yi da'awa, ku yi abin da zai haɗa kai na al'umma ne ko abin da zai raba kan al'umma. Idan kun yi haka, kowa sai Allah ya ba ku lada. Za mu fuskanci lokacin Ramadan. Ina fata a watan azumin Ramadan mu yi amfani da damar baki da Allah ya ba mu. Wannan mimbari da kuke kallo, wannan kujera da kuke kallo, amana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk malamin da ya hau kan irin wannan mimbari, irin wannan kujera, to ko da yana da wata gaba da kiyayya da wani, ya yi haƙuri ya daure, ya san yanzu shi yana wakiltar kujera ne na manzon Allah. Ya yi ƙoƙarin karantar da al'umma, ya yi ƙoƙarin faɗin alkhairi. Allah ma da kansa sai da ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya ce wa qulu lin-nasi
وقولوا للناس حسنا.
Ku faɗi maganar alkhairi. Manzo Allah ce ka faɗi alkhairi ko kai mai ko kai shiru. Saboda haka ina fata Allah ya samu ta yaɗa alkhairi cikin watan azumin Ramadan. Allah muke roƙo ya cire gaba da kiyayya da ke tsakanin yan uwa musulmai. Allah ka cire gaba da kiyayya da ke cikin zukata na ainihin wato al'umma, ka cire hasada, ka kawo ƙauna da soyayya da ainihin wato ƙauna. Mu zaman to mun koma ƙarƙashin wani aya na Alƙur'ani: innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahman.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Lalle wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai sanya musu ƙauna. Kuma Qur'ani ya ce in yinin kiyama yayi, wa naza'ana ma fi qulubihim.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
In an je yinin alkiyama kuma, kafin a je aljanna ma sai an cire wannan gillin da ke ta kiyayya da waye, kowa sai ya yi wa juna. A yinin kiyama ma sai Allah ya sulhu, sai a ce a je gidan aljanna. Allah ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka. Sheikh Bello ya muna maka addu'a, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara maka jagora, Allah ya ƙara sanya wannan majalisi albarka, Allah ya ƙara taimakon Ahlus sunna duk inda suke. Yadda aka karɓe mu aka girmama mu, muna fatan Allah ya girmama ka fiye da haka. Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka cikin wannan majalisi. Ina fata za ku ci gaba da ansa kira, ku ci gaba da zama don ƙara koyon addini a irin wannan majalisi da sauran majalis na Ahlus sunna wal jama'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ce in zo in yi godiya, zan yi godiya irin ta wani basaraki.
Wannan ba shafa labari shi ba ne, abu ne wanda ya faru. Wani gari suka kira mitin na masu ruwa da tsaki na mutanen garin, da sarakuna, da 'yan siyasa, da 'yan boko, da 'yan kasuwa, da malaman addini, da wane ne. A zo a tattauna domin yadda za a samu hanyoyi na cigaban garin. In na ƙare, Malam Hussein zai faɗa muku wani gari ne wannan ta faru. To shi ne da an ka taru, sai an ka ce sarkin garin ya zo ya yi jawabi na godiya. Ya zo ya ce, "Na ji daɗi, na ji daɗi kwarai kwarai, kamar in yi kuka." Wai dama bai iya Hausa ba sosai. Ya ce ya ji daɗi wa taron nan da an kai, ya ga kowa ya zo, ya ji daɗi kwarai kwarai kamar ya yi kuka. Ya ce to yana addu'a yadda kun ka taru Allah ya wace ku. Malam Hussein, wani gari ne wannan ta faru? A'a. To jama'a, alhamdulillah, mu ba abin da mu cewa illa sai mu gode ma Allah. Alhamdulillah. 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 An yi lafiya kuma an ƙare lafiya. Insha Allah. To Allah mun gode ma. Allah muna ƙara godiya gare ka. Jagorori na ƙungiyarmu mai albarka, ƙungiyar Da'awa Iqamatus Sunna. Don haka Allah ya kawo su Sakkwato, na roƙe su ni ce to don Allah a samu lokaci mu ma a zo a tunatar da mu. A zo a yi mana wa'azi, ni ne roƙa, sun ka ce insha Allah kuma za a zo. Kuma ga su sun zo. To muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alheri. Waɗannan maluma da sauran maluman mu na sunna duka, Allah ka ƙara musu ilimi. Allah ka ƙara ma ilimin su albarka. Allah shi ƙara musu istiqama. Allah shi ƙara musu ikhlasi ga al'amuransu. Abubuwan da ke yawo na tsautsayi, Allah ya kauda musu da su. Alarammomin mu to banci wani abu sai ya ce banda a hamda, amma dai bari in sani shi. Alarammomin mu Allah ya ƙara musu kaifin harda. Kuma su ma Allah ya ƙara tabbatar da su akan gaskiya. Amma ina roƙo ga shugaba ya yi min izini in yi infomanci ko da sau guda. Domin na ji wani yana tsalguwar 'yan uwanmu. To ya fasa abin da ya faru kwanakin baya. Ya yi don haka. To mun gode ƙwarai da gaske, mun gode musu ƙwarai, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba abin da za mu saka musu da shi illa addu'a. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan nauyi na shugabanci da Allah ya aza musu, Allah kai ya basu da dabara kansu. Allah ya ci gaba da shige musu gaba. Sun zo na nuna musu duka ayyukan da an kai. Bayan an ƙare na ce kuma duk wannan falala ce ta mai girma gwamna. Lalle kuma sai an ka fishe mu daban. Kusan duk masallacin da an ka gina, to ma'aikatar addini an ka ba tabba da kwangila. Ko dai ba ta so sai mun ƙare.
Ya na ansa ko?
Eh. To. Yawa.
Duk masallatai yadda an ka gyara, ma'aikatar addini mai girma gwamna ya ba umarni a ba da kwangila a je a gyara, amma banda wannan namu. Shi wannan namu kullum ina maimaitawa, ni an ka ba kuɗi da hannuna ka ce in je in gyara. Don haka yanzu ina tambayar ku, kowa ya kimanta nawa ne an ka bani. Tsaya mana. Akwai wani ya zo yana rantsuwa ya ce billahi la ilaha illa biliyan guda an ka bashi ya yi. Wani ya ce a'a, ba su kai biliyan, miliyan 750 ne. To duk da sai in ce wa da mahaukaci ya ce, da mahaukaci ya faɗa rijiya, an ka zo ana kururuwa mahaukaci ya faɗa rijiya, ya ce ku dai aka ci. Ni dai an bani kuɗi an ce in gyara, kuma kowa shaida dai na gyara. Jama'a, na gyara ko ban gyara ba? Kuma alhamdulillah, abin da ya yi mini daɗi, na yi ta gayyatar mai girma gwamna lokacin da ana gyara ya zo gani, ce a sai an kammala doka. In an kammala zai zo ya gani. Lokacin da na kammala na buga mai waya, ni ce ya excellency an kammala, ya ce duka, ni ce duk abin da muke iya yi mun yi. Ya ce to zan zo, yaushe ya kamata ya zo? Ya ce at your convenience. Gobe. Sai ni ce a gobe muna da karatu. Sai ya ce to yau. Ya ce amma sai babu kowa, sai da daddare. In ni zo ni iska ma mutane zan wuce. Ni ce to yayi, ka tura wane ya zo ya ɗauko da ƙarfe 11 zuwa 12. Eh, a ci gaba ko? A ci gaba tana yi. Madalla, to haka dai mai girma gwamna ya zo cikin dare. Ya zo cikin dare. A'a, ku saurara mana. Mai girma gwamna ya zo cikin dare, nan mota ta aje shi, yana fitowa abin da ya fara yi shi ne don Allah ku saurara mana. Ku saurara. Abin da ya fara yi sai ya fara tasalima. Malla haka kun kai aikin gani? Ce haka an kai shi a excellence. Ya ce to malla Allah shi maka albarka. Nace a shi dai yi muna albarka da ni da kai. Ƙwarai da gaske. To ƙarshe dai ya shigo, yana tun waje yake mamaki, ya shigo ya kallata ya yaba. Nace to mu Hausa, mun ka Hausa bai ya gani ya yaba, alhamdulillah. To ni abin da ya min daɗi kenan. Wanda ya ba da aiki ya tabbatar da an kashe mai kuɗi inda ya ce a kashe su. To ni babban yana cikin babban farin ciki na, alhamdulillah. Mun yi aiki kuma insha Allah duk wanda ya zo ya sa an yi aiki. To mun gode ma Allah. To mun gode ma Allah. Kamar yadda shugabanmu ya ce abin da yake sunna, in mutum in yayi ba daidai ba a soke shi, to in yayi daidai kuma sai a yaba shi. Don haka tsakaninku da Allah, waɗannan ayyuka na gyare-gyaren masallatai da abubuwa da na taimakon addini, mai girma gwamna ya cancanci yabo ko suka? Ya cancanci yabo. Kuma musamman ni gare ni, domin daga cikin sukar da nawa waɗanda sun ka gabace shi, ina cewa ba su taimaki addini. Ni kullum abin da nake cewa zo a taimaki addini, a zo a taimaki addini. To an Allah ya kawo mana wanda shi dama da addini yana cikin manufarsa, kuma bai nuna mana siyasa ba, aikaci gashi nan muna gani ra'ayil aini. Don haka muna mai addu'a Allah ya saka mishi da alheri. Abubuwan da yake yi Allah ya ƙarfafa shi na alheri ya ci gaba da yi. Inda kurakurai suke dama ba ma'asumi ba ne. Yana daga cikin inda mu ahlus sunna muka bambanta da 'yan shi'a. 'Yan shi'a suke iddi'a'in imamansu ma'asumai ne. To mu imaman waɗanda kawai an ma'asumai ga aƙida ta ahlus sunna su ne annabawan da Allah ya aiko da manzanci, sai kuma mala'iku. Amma duk wanda ba annabi ba, mafifici daga cikin al'ummar manzo Allah shine sayyidina Abubakar. Da faru da bakin sayyidina Abubakar har zuwa ga na ƙarshe ga musulmi ga daraja bisu da aure. Wannan ita ce aqidar mu ahlus sunna. Don haka dama ba mun zaɓe shi matsayin ma'asumi wanda baya kuskure ba.
Yana kuskure, to muna mai addu'a, kurakurai ne Allah ya bashi iko ya gyara, kuma Allah ya gafarta mai kurakurai, a gyara don abubuwa sai. Amma dai so far mu kan mun ce alhamdulillah, mun ce alhamdulillah, kuma na tabbatar da duk wani mai addini zai ce alhamdulillah. Mun gode ma Allah, wannan duk yana daga cikin falala ta Ubangiji. Mun gode ma Allah, Allah ya ba mu shugabanni waɗanda sun ka damu da addini. Ɗaya kenan. Na biyu, yanzu ku kalli composition ma na Executive Council ɗinsa. Akwai wasu har zama mun yi da su, da ni nasiha ta yi musu zafi, sun ka neme, sun ka kai ƙara ta ga wasu manya, an ka nemi a zauna, ni ce shirin nake. Mun ka zo, mun ka zauna, mun ka yi one on one da su. Ni ce malamai, ga malamai nan kun wulakanta su. Alhali kuma rawar da kowa ya taka ga lamarin ku irin ta malamai sun ka taka. Amma kun yi kamar ba ku san da su ba. Malamai masu wa'azi kuma waɗanda malamai ne, muna da furofesoshi. In an ka ce mutum ya kai farfesa, to komi yana iya rikawa na muƙami. Muna da farfesoshi, muna da doktoci, muna da kowaɗanne iri malaman addini, amma kun yi kamar ba ku san da su ba. An ka ce za a gyara. To haka dai har Allah ya kaddara sun haƙari dai Allah ya ba su iko sun kai gyara ba. To amma yanzu ku diba yanzu composition na State Executive Council. Malamai, masu wa'azi, limaman juma'a, wasu su ma mahaddata Alƙur'ani, su an ka jawo an ka ba su muƙami. To mi Bello ya masa ko mu cewa kuma? Ni ba san abin da zan cewa ba yanzu. Shi yasa mutane, mallam ba mu ji ka ce ko bai ce mi zan cewa. Faɗa min mi zan cewa.
ولله الحمد.
Don Allah sake maimaita.
ولله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Sake maimaitawa Allah.
رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Amma da haka alhamdulillah, mu mun gode ma Allah. Muna roƙon Allah shugaba da tawagarsa Allah ya maishe su gida lafiya.